اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah da yau kuma muka tashi lafiya, da Allah bar muka samu kanmu cikin masu lafiya. Shi muna muku marhaba da zuwa yau kuma inda za mu kawo muku al'amuran gari kamar kada muka saba kowane lokaci. Amma kamin mu fara, muna so mu nemi afuwa wurin yan kalle mu, ba mu fara according to the advertised time saboda wasu challenges. Muna fata a yi muna afuwan saboda ba mu mu fara on time ba. Sunana Jama Muhammad Ibrahim. Kamar kada muka saba kowane ranar sati haka, muna kawo muku al'amuran garin da muke duba labaran da ya shafi kasan mu Ghana. Cikin wanga mako mun san dai labarai da yawa ya zo. Kamar kada muka saba, muna select wasu mu duba mu tattauna ko mu duka mun ci amfanin shi ya bari garin kuma ya ci gaba. Kamar kada muka saba, yau kuma muna tare da bako na ko baki na guda dai bai kai nan gaba, sannan guda dai na tare da ni. Mun duba mu tattauna kamin dai shi ma ya zo ya kasance da mu. Suna na Jama Muhammad Ibrahim. Ku biyo mu kan shafukanmu na sada zumunta kamar kan kuka saba. Muna kan Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, duka muna kan kuma. Sannan Facebook kuma muna stream live kan har da YouTube kuma muna stream kan live. Yau da issues na za mu duba da na gan they are predictable. Kamar kan da muka sani, this week mun celebrate National Farmers Day. Mun san Friday jiya kenan da ya wuce an celebrate National Farmers Day 38th edition kenan. Isa mun duba dai batun agriculture, batun farming dai, how far we have come and how far can we go, wani mataki government ke doka saboda mu ya mu ci samun ci gaba, especially in terms of agriculture da sauransu. Samun duba batun National Farmers Day, muka gan aka ba wani the best farmer for 2022. Ina mini sunan shi na Yaw Sarpong Siriboe, ya samu 2022 National Best Farmer da aka hold shi daga Eastern Region kenan. Sannan kuma mun duba batun Black Star kuma. Jiya mun fata da sun samu nasara, shi su ba best farmers mu wani dai as a birthday, ban ce da birthday, as part of the celebration da win nan kuma ya zama icing on the cake. Amma bai zama haka ba, inda Uruguay suka samu nasara kan Ghana, ya bari ba kawo bacin rai gari duka gaba ɗaya. Amma duk da haka ma mu da Uruguay duka ba mu samu mun qualify to the group stage. Mun duba har ma muna ji Ghana coach Otto Addo kuma wai ya resign from position as a coach. As we speaking gade, Otto Addo bai kuma zama Ghana coach ba, kuma Ghana muna zuwa gida, ba mu ya mun qualify for the round of 16 ba. Yasa kuma mun kuma duba minority kuma suna ba majority ko dai ministers da ba su zuwa parliament, kamar ba su zo parliament an debate wannan 2023 budget da aka kai parliament last 2 weeks kenan, ba su approve wannan ya ake kiransu estimate nan da za ba ministries na. Musan wasu MPs da ministers a wala haka dai ba su gana, wasu sun je suna Qatar suna duba World Cup nan. Maybe aka cire Ghana ga dai sun komo. Mun gan parliament it was almost empty da ake debate 2023 budget. Mun duba wanga attitude towards the budget 2023 na wada ya yi kyau ko ya dace da MPs ko ministers suka yi wannan ba ka minority dai suna wani kamar ministan da bai zo ko deputy shi ya zo ma ba su approve, ba su accept wannan. Suna gina ministan da kanshi, sector ministers nan duka ya fi su zo a debate wannan 2023 budget na yasa mun duba wannan kuma. Sannan da last but not the least, mun san during the course of the week kuma Ghana Registered Nurses and Midwives Association, mun gan wani zatutukan da ya zo da suka ba suka ce a sack wannan regional director na National Service Scheme, inda ya je ya attack wasa verbally dai, ya attack wata nurse daga Manhyia District Hospital da ya zo zama zatuka dewa. Shi wannan mutumin shine regional director na National Service Scheme nan da ya je hospital, shi da diyan shi mace wanda ta zama doctor, ta ya je ya yi mata wannan zatuttuka, ya yi maganganu da yawa. As we speak ga dai National Service Scheme, National Service nan da sun suspend wannan director pending investigations. Amma still the young Nurses and Midwives Association suna gwada kamar ya fi a sakin shi, a kore shi ma ni sam, saboda abin da zatutukan da ya yi da zagin da ya yi ma wannan nurse nan. Isa Su duwa sakin. Ina ji ma jiya daga Manhyia District Hospital, nurses da midwives da ke wurin duka sun je strike, sun fara. Wai kuma in Tuesday da 6 December kenan, in ba kore wannan mutumin ba, sun je strike. Wannan Ashanti Region duka, nurses da ke wurin da midwives da ke wurin duka sun je strike. Haka kuma halwa yau, in ba kore wannan mutumin ba, halwa yau kuma Friday kuma kenan, sun kuma je strike. Wannan ma zai zama nationwide strike, tankan Ghana duka nurses nan da midwives nan sun je strike, tankan sun lay down tools su ba su aiki kenan. Mun gan Manhyia District Hospital nan da suka je strike, wuri ya yi empty. Mutanen da suka zo masu domin services in hospital nan ba su iya sun wanga, wasu sun koma gida, tankan ya affect the health of the people. Sa muna fata dai an duba a issue, a resolve wannan issue na amicably. Isa yau da zantutukan da za mu yi kenan batun dai nursing nan da wannan director National Service Scheme na Ashanti Region, inda aka suspend shi, amma still registered nurses and midwives na suna gwada kamar a kore shi, a sallame shi ma ni sam, saboda su iya su ci gaba da aiki. In ba haka ba, ka Friday zuwa dai Ghana duka nurses da midwives nan sun je strike. Yasa issues nan da zamu wanda zai taimaka mini ba kona kamin dai guda ya zo shine Abubakar Ishaq Ziko Newton. Ya saba zuwa nan ga yana mana karin bayani da ta shani ra'ayin shi wato zartutukan da muke yi. Shi social commentator ne, kuma shi ma education ne, kuma at the same time kuma shi ma farmer ne. Yasa it's only proper kamar mun kawo shi as a farmer dai ya yi muna karin bayani batun da farming sector ko da agriculture sector nan da zai za mu duba dai ko dai muna ci gaba batun agriculture mu ko dai inda muke haka muke. Sa kasance da mu Al'amuran Gari, another edition na yau kenan, December 3rd kenan. Suna Jama Muhammad Ibrahim ne da Abubakar Ziko Newton za mu duba mu tattauna kan labaranmu. Shi Malam Ziko, sai sanda zuwa another day kuma kenan. Alhamdulillah, mun tashi lafiya. Na gan ka kawo big girl ka, tana bin footsteps ka. Tashi ya yi iyali kuma?
Alhamdulillah, kowa na lafiya, kowa na
Mun tashi on the sad note, Black Stars.
Yeah, exactly.
Mun samu nasara jiya. Muna expect maybe sun win ne, shi ya zama wani icing on the cake for the Farmers Day, masu ya su ji daɗi, don mun ga ma from Qatar na ma suna wish happy celebration Farmers Day. Suna
So farko na gode, na gaida mutanen Madina constituency baki ɗaya, na gaishe da kowa, sarakai na Madina baki ɗaya, that is Alhaji Baba Saidu, Alhaji Sarki Dagado, Pantai Damfa, Otinibi, sarakai duka suna sauraron program ga sosai. Ya so na gaida su duka, da manyan mun da ke cikin zongo duka, Wamadef, Marafo Nations, da kowa da kowa, na gaida ko duka nan ga. Kuma gaskiya batun Black Stars ya in ce ya dame mu sosai, because na gan kaman shi gari ya yi zafi, amma saboda World Cup nan da jin daɗin da Black Stars suke bari muke jin nan, ya bari zafin da muke jin nan ya zo.
Muka ci South Korea
da muka ci, sai kaga zafin ya zo kasa kaɗan. So ya ja kamar ba at least muna cikin zafi da, but wani jin daɗi ya zo muna. But gashi nan kuma unfortunately zafin was very daɗin was very short.
Short lived.
Short lived. Kuma inda abin ya ji mu sosai shine Uruguay match in Uruguay 12 years ago, on Friday na no muka meet Uruguay kan the same World Cup.
South Africa.
Yes, cikin South Africa muka meet su 12 years ago, that is in 2010 kenan. She Luis Suarez ko?
Yeah.
Yes, za a ci go, shi doki hannun shi ya buga ball ya fita cikin pole, shi aka ba Asamoah Gyan penalty kick. To bai ya ci ba, Jiya kuma gashi nan mun gani during the first half, during the first 20 minutes of the game, sai Black Stars mu ma muka samu penalty. To gaskiya wurin nan sai burka muna expect kamar da penalty da muka bata shi 12 years ago na da wangan ga ya mun ci she mu register mark mu wurin kaman ba wai babu ya mu ci su ba, amma wannan lokaci she babu da kwazo, amma gashi na kuma babu ya
That is another penalty.
Babu ya mun ci da other penalty, mun je mun bata shi. And ban san ba ko in ce kind courtesy ko ya kind courtesy Andre Dede Ayew. Abin da yasa nake ce kind courtesy Dede Ayew, saboda Asamoah Gyan yanzu sunan shi ya futa for a while, yanzu sunan Zai move on.
Dede Ayew.
But all in all na, alhamdulillah, boys sun yi ƙoƙari sosai. Abin da yasa bamu ya mu judge su so much ne shine in ka duba teams da mu aka zo aka buga World Cup duka, ka fahimta kamar ba Black Stars team mun ga is one of the teams da ba su stay together for a long time ba. Ina gan staying su together ma bai ke sosai 4 months ma ba. Yes, so ba su buga da junansu sun gane sun gane kafafun junansu ba. Waɗansu ma at first like 2 days before the World Cup now was when they actually arrived at the camp.
First time.
So kamar dai ba su san junansu sosai ba. Yasa in zai za mu capitalize kan wannan kamar shi ba su san junansu sosai ba. To mun ce haka nan sun yi ƙoƙari because for the lives of kamar Mohammed Kudus, for instance, aka da wani kaman
Salisu.
Salisu Iñaki Williams, da Kamal ko the guy who was changed.
Iñaki Williams. Kamal Din.
Kamal Dean, very good.
Ko Abdul Samed kuma na.
Yeah, Abdul Samed kuma was very, they were very exceptional players. So ina gan kaman in dai da because ba su buga ya jima ba and they were able to put out this performance in this Black Stars, then it means kaman Black Stars really has a future, because with these guys playing, then we should be sure kaman ba next tournament, that's the AFCON da zai zo na, we are so positive kaman things will really go on very very well. Amma akwai wurinsu mutane kuma da games su ban ji daɗin games su sosai ba. Mun ya mu forgive Andre Dede Ayew because muna gan ya yi girma, ka gani, da league da yake bugun yanzu, because of his age na, so bai ya a gudu the game faster as expected. Amma wani kamar Jordan Ayew, shi in a previous game na gan kamar he actually did a lot of assists for as far as the goals were concerned, which were very okay, but ba mu gan ƙoƙarin shi sosai ba. Haka nan kuma ni Partey Partey dai ina gan kamar 'yan Arsenal she ku yi mini gafara kenan.
Partey
But on a more serious note, his ability will be questioned for as far as game ga Black Star is concerned. But said about if he was actually trying to protect himself in order to be able to play for his club, because I learned kaman club in shi kuma he's one of the top guys and his position is a little bit shaky. But gaskiya bai buga game to my Yes, our expectation.
expectation.
But ka duba, for instance, jiya bai riƙa midfield nan kaman yanda muke expect kaman ya riƙa shi ba. And so these are some of the little little lapses. But when you look at Salis and his game and where he was playing, even with our match with Portugal, ka gan kaman he was really manning his part very well. Baba Rahman kuma, well, I think his first game mun ya mu consider shi, but that's at yesterday's game, Baba Rahman did not really play like the Baba Rahman we know to him to be.
Wasu sun ce ma da ya fi a bencin shi.
Yeah, he was supposed to have been.
Start the team da ya start against South Korea. Kuma jiya bai buga ball yanda ake expect ya.
Yes, yeah, if you could have a clear look at it, ka gan Baba Rahman's side was very porous, very, very porous. And as a powerful back like that, we are expecting you to have been able to stop a lot of people from crossing your lane, because ke da kanka ka san kamar mutanen sun tun fara muna Our defense is porous, and if one is able to break into our defense, there's going to be a positive goal. Sun tun yi wanga magana, so I was expecting kaman da bayan mun nan ya yi solid, but then any which way, we had someone like Abdul Samed, who was very, very solid.
Kudus.
Kudus was very okay, and every time, any day, I would congratulate Mo Audu for raising a very solid mural for Mohammed Kudus.
Daga Nima.
Yes, daga Kanda. And ya bari ka gani kwazon mutane ya taso, because I was there myself. Yes, I was there to support the activity and I was so very much happy with what was done because ina gan kaman Mohammed Kudus really needed that kind of recognition.
Gama mun je mun cover wannan. Kai Batun Black Star team ga da kana gan kamar suna da future, amma wasu kuma yanzu haka suna question. Inaki Williams ya zo, Tariq Lamptey ya zo, su duka dai mun san late, kamar kana ka faɗi, sun zo later part of the wanga saboda nationality switch da abubuwa. Wasu na gan yanzu ya fi su gwada kamar gaske suna son garin, don an zo a buga qualifiers next year da mun san ba a buga Africa, amma an zo a buga qualifiers African Cup, an je Africa Cup, ana duban ko dai they will still be part of the team, motive su ne sun zo su buga World Cup kawai ne su wuce, ko dai sun stay with the team till mu je African Cup nan da za wanda kace suna da future da haya team ga yayi win African Cup. Ya kike gani going forward the team ga za ya maintain su with coach sabon da zai? Mun san yanzu aka Otto Addo ya resign, wai bai coach Ghana kuma, wanda zai take over na me ya fiye yi da team ga? Because there's a lot of promise in the team, the likes of Kudus, Abdul Samad, Tariq Lamptey da sauransu na.
Good. Ka gani, with ya sunan shi, with the team, honestly, waɗanda muke gan kamar ma they would even stay with the Black Stars nan, ba mu gan ƙoƙarin su sosai ba. For instance, wani kaman Partey, she obviously mun ce kamar he's going to be a static Black Star player, so we would want to say kaman he's there. But irin su Iñaki Williams da kayan shi, looking at the way they played, the kind of commitment they showed for as far as the game is concerned nan, kowa bai faɗi maka kamar they would want to actually continue to play for the Black Stars, and we'll be so excited. So GFA should actually be so to should find a way of actually convincing them to stay because, yeah, it's all about choices, ka gane, and with the kind of play they played now, na gan, yes, even though wasu su ba mu gan ƙoƙarin da suka yi sosai ba, but muna gan kamar they were extremely passionate about the whole game that they were playing, and for that reason ya fi mu duba yadda za mu yi mu yi ba mu, ka gane, mu ba su wannan opportunity su ya. So I'm so optimistic kamar they would like to stay because no one is chastising them that much. Even jiya with the penalty the Andre the Ayew in lost now, ka gan kaman because Uruguay kuma bai qualify ya je ba, that was more like a point to console the Ghanaian people.
Ba revenge ba ne ai.
No, wannan ba mu samu revenge ba.
Na muka samu, amma na ba revenge.
Well, maybe it can be a revenge. Ba ka bari na je ba, ko ba ka ba? Isa mu duka ba mu je ba, ta kan game da muka buga duka da muka ci mu da duka yayi useless. Isa it can be well said kamar jiya game da it didn't really happen. The FIFA would have decided that all bugu da duka he could have, yes, taken us up. So it's one of those things. So now excited kaman I'll be excited to have them on because na ji waransu backdoor informations kaman the waransu Tariq Lamptey, the Williams are actually looking at wanting to stay on the Black Star team. And so I'm so positive kaman those discussions will actually go, even though initially their thoughts were not that positive on it, but I'm so positive. About the coach, well, honestly speaking, I didn't really see the youthful exuberance and the technicality, the technical ability of our coach Otto Addo.
Coach
And so in the ya resign, yeah, yanda e resign na, alhamdulillah, wannan ya fi mai.
That's a good reader.
Yeah, yes, that is na ga ya read game na, ya understand kamar it will be better for Very good.
for as part time coach ne. Mun san abin da yake shi da Dortmund da sauransu. Bai yi fully committed to the Black Star ba. Isa ya ba mu wannan Wanga kamar posture shi duka na gwada kamar ba abin da zai
Ba abin da zai stay. Isa muna gan kaman kar mu bata flight, mu dogo shi mu kawo shi Ghana kuma, ka gane?
Je Germany straight.
Isa from From wurin ne je Germany state, kayan shi na am send mai kayan shi, isa wannan yayi.
Yau dai muna kan al'amuran gari inda muke duba, muke tattauna kan labaran da ya shafi ƙasar mu Ghana. Kamar ka da jiya ka gani dai, Ghana bai samu nasara ba kan Uruguay, kuma ba wasu dai suna ce mun samu revenge, amma wannan ba a kiran shi revenge. South Korea dai suka yi ƙoƙari, su ma suka ci Portugal, yasa mu da Uruguay duka ba mu samu nasara mun je round of 16 ba. Yasa yanzu haka dai batun Black Star muke tattauna. Kamar ka na faɗi da zo, baki na biyu ne inda za su zo su kawo ra'ayin su dai batun labaran da za mu tattauna yanzu haka dai. Guda kuma ya zo ya kasance da mu, babban mutum ne, Abdul Hanan Adam, kamar ka muka sani, journalist ne kuma yana tare da GH1 kenan. Malam Hanan, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Hakan da ka gan Ziko ka ji daɗi.
No, yadda ba ga yadda yake.
Kaga shi sports pundit ne.
Ba ga yadda yake ba da yake shishirya ko yadda yake kasa.
Solid analysis.
yadda Ba ga na zamne.
Yana baka mamaki.
Amma da haka yake yi kan park da ba matsala.
Ta sannu da zuwa.
Duka ne.
Ni kwana biyu na.
Ka bari ya gane kamar lokacin da ni da team su muke bugu against his team na ci su.
Kasan Ziko na ma sunan player ne.
Ni player ne, amma sai ban so buga ball ba, amma so ka gane, yanzu Black Stars suna gan kamar maybe ya fi su zo su doke ni ma in je strike musu.
Gode ƙwarai. Wannan nan, sannu da zuwa.
Strike mu. Don Allah ka yi haƙuri, a lafiya ala wallahi.
Sannu mu.
Ya sannu ka dai.
Ka ji dai zartu batun Black Star jiya, na san ka follow kuma.
Yeah,
She menene ra'ayinka ne? Abinda dai from start to har muka kai yau.
Komai dai na nuna cewa mun shirya. Mun shirya abin da tawagar ke nema duka, hukumar kula da ƙwallon kafa na ta ƙasar Ghana ta samun masa ko kuwa ta samu duka din gaba ɗaya. Mun ga yadda suka je ka Dubai, suka je suka yi wasan zumunta tare da Switzerland. Mun ga kuma yadda ya kasance da muka je ita Qatar, inda makwanciyarsu daidai, abinci, komar dai yadda ya kamata an shirya. Ya zo 'yan wasanni da aka zabar, kamin ma a zaɓe su ko kuwa kamin a wasar da su da nake waɗanda za a jera su, ya zama magana gari, don ba san waɗanda ainihin za a jera su ba. Ya zama magana hoya hoya har muka je muka kai wurin. To, shi wuce waɗanda suka je duk sun yi ƙoƙari kuma sun cancanci a zaɓe su a jera shi wurin. Ma inda al'ummar ƙasar Ghana suka samu saɓani da shi mai jagoran wannan tawaga, Otto Addo ne, wato zaɓen da yi da wanda suke kan wato filin wasan ƙwallon ƙafa shine ya zama matsala ga al'ummar ƙasar Ghana, domin ya cire Baba Rahman, mutane ba su ji daɗin wasannin da yi ba. Sannan kuma Thomas Partey, shi kuma jama'a ba su wato ba su ji daɗin yadda al'amura ya je da su ba. Sannan kuma mun san Dede da kuma Jordan, su ba sun karɓi nasu. Amma ya mu ce menene wato amfanin da muka samu ciki? Amfanin da muka samu ciki ne tun da muka zo ma zuwa wurin World Cup na ko kuwa wasan nahirar duniya baki ɗaya tun shekara 2000 da wato shida kenan har zuwa yau, na wanda aka yi daga Russia ne kawai ba mu je ba, kuma ya kawo wato maganganu da dama. In ka duba kuma ƙoƙarin namu ko kuwa yadda muka tafiyatar da wasanmu daga wato Brazil kenan, a yayin da muka je wurin da ba mu samu je Russia daga baya ba, ya kawo maganganu da yawa, ya kawo masu saɓani tsakanin wato al'ummar ƙasar Ghana, har wato siyasa ma ya shiga ciki, ya bata muna al'amari gaba ɗaya. Amma shan ce yawan mun ga wannan batutuwa bai taso ba. An ga kowa na tafiya ko kowa na ya mara ma Black Star baya, domin a dacen da suka je ba su yi ƙoƙari ba, mun ga jama'a ba su ma ana zuwa filin wasa. Amma yanzu mun ga yadda kowa aka shiga kasuwa aka sai wato rigan Black Star, mutane kuma sun samu wato amfani cikin wannan, wanda ba su da aiki wato sun samu sun yi sayarwa, domin yanzu soyayyen da Suka rasa nan yanzu ne ya komo ni. Wato inda nake duba kenan, wato samun zuwa gaba da muka yi. Shi batun kocin, ina da matsala da wato GFA yanda, domin akwai koci da dama nan ƙasar Ghana da kuma waje da za a je a doko. Ni ban da matsala aka je aka doko kocin wani wuri, ban da kuma matsala in aka doki koci nan na ƙasar Ghana. Amma yanda aka ɗau kocin, domin shi kuma na ba mu buga bayan shi da yawa, domin tun tuni ya gaya mana cewa ya ko ya nuni cewa shi kamar ba mai son aikin ma ba ne. Mu ne muke neman shi ya zo ya muna aiki, amma shi kamar ba shi bai damu da aikin ba, ko oho, ko abin da ya faru.
Kuma yana da alaka da Dortmund.
Dortmund, kuma bai niyan bara wurin ba, kuma yana da gaskiyar shi, ni ban da matsala da shi. To mu ne muka masa mai, muka je muka doko shi. To ni kuma har ila yau abin da ban fahimci ba ne, shi mabiyin bayan shi, wato Chris Hughton, jama'a an san shi, wanda kuma ba su san shi ba, aka karanta maka wato ya sunan shi, tarihin shi, ba za ka cire shi ka bar Otto Addo ba. Amma da yake kowane tawaga na Afirka sun je da kocin, bakin koci, ko ba haka ba? Amma kama duba wannan, mu duba yadda za mu je mu yi ƙoƙari. Ban cewa timin ba su yi ƙoƙari ba, amma shi kuma da yake bai da niyan ya jima da aikin da yake yi, shi kuma kila yana neman yadda zai yi abu gaggawa ya tafiyan shi, ko ba haka ba? Da shi yasa ni na ganin zuwa gaba mu nemi koci, ko da ma baki ne ko na waje, mu nemi kocin da zai yi mai zai jima da tawagar namu, domin rashin, ni na ganin rashin dokan koci da hankuri yana cikin matsalan ga. Shi yasa kaga tun jiya mutane na kira cewa a nemi koci da zai doki wannan tawagar nan har zuwa da za a buga AFCON. Bayan da kocin da zai wannan kocin kuma za mu yi hankuri da shi ya saura har bayan wannan AFCON nan kuma da sabon wato wasan nahiyar Afirka da za mu je. Shi yasa timin sun yi ƙoƙari, amma ni supporter Arsenal ne, amma gaskiya ni da kaina ban ji daɗin Thomas Partey ba, gaskiya.
Maybe ball nan ne ya.
A'a, gaskiya kaga in kana duban shi yana bugu daga Arsenal da inda yake bugu daga Black Stars, kaga duwa, kaga mutane da yawa na gani experience nashi da yake da shi ya kai lokacin da muka ga Dede Ayew an canza mai canziya da ya karɓi wato shugabancin tawagar, da ya kamata a ga irin wani ƙwazo yana ciki, ba zallan bugun ball, amma a gan shi ba yana "Hey, saya haka, je nan, yi haka, hey, kar bolin na zuwa fa kasa." Ya kamata a gan shi a ce lead, to shugabanci kenan, a gaina ma a bashi. Kaka gani ko wani duban ni gaskiya jiya da aka sa Daniel Kofi Kyereh, aka canza a Salis Abdul Samad, sai na rasa, na ce, "Ah, Salis ga kuwa ke juyin juyin da kuma shishigin da shi Thomas Partey, Abdul Samad nan da shi Thomas Partey bai yi. Yanzu kuma ka cire shi ka bar Thomas Partey da ya min wani abu hakan ga ban gane ban da kuma ya kamata Baba Rahman komi na dan wanmu ne, amma komi na nuni cewa abokin nan bai ganin kan wasa, ka bar shi. Shi ka je kuma ka cire ya sunan shi, Inaki Williams, da yake shi yana tsoratar da su ma daga gaban, domin yana da sayi kuma ga jiki kuma tashi ka cire ce ba inda kuma ya bar shi yaron ne ya cire shi Baba Rahman ya kawo shi Semenyo da ya iya. Sannan shi mu yanzu gaban mu ya abin ga, domin mutum fidda Abdulkudus, domin jiya na ji wai bai ji daɗi ba, ya sunan shi, bai ji daɗin jikin shi.
Last minute.
Eh, shi nake faɗi wannan. To amma to abin da zai faru ya tun faru, ya za a yi shi mu hankura mu duba yadda za mu yi mu samu wato ci gaba. Eh, mu to mu zo gida yanzu, shi mu zo mu duba waɗanda suka yi ƙoƙari mu bar su, waɗanda kuma ba su samu zuwa ba da suke yanzu su ma za a samu a sa su TV. Yanzu mu duba yadda za mu yi mu samu tawaga sosai, su san juna, kamar yadda da mun san kamar a samu wajen ACN a fiya lai kesa da waye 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 ga dukkansu. Haka lokacin nasu sun san juna kuma suna cikin tawagar nan sun jima, domin ka duba 2000 har 2010, wannan abin ganin wannan shekara 10 kenan suna tare, ka gane ko? Kuma ba mu samu komai ba.
Amma in suka shiga kan wato filin wasa suna taka leda, a kowa ya san irin ƙoƙarin da suke ciki. Shi yasa
maintain su su ci African.
Ne ya kamata mu bar su, domin kaga Tariq Lamptey da ake cewa da shi Iñaki Williams, ban san ko contract ne ko kwangila ne suka rattaba hannu kai tare da hukumar kula da ƙwallon ƙafa ba. Ban gane wannan irin a kuma sake ba su hankuri su saura ba. Da ba sun zo su buga World Cup ne su tafiyansu kawai, abin da ya kawo su kenan. A'a, ba ban tsammani abin da na san tawagar da suke lokaci ya kai na African Cup Qualifiers da sauran zai kawo matsala, domin a yayin da za a ta bugun wannan maki-maki, wannan lokacin nan tawagar nasu ko kuwa ƙungiyar ƙwallon kafansu na can Ingila da kuma ƙasar Spaniya za su samu wani abin nan, domin ba su so su sake su su zo gida balle su zo su ci ciwo.
qualifiers. Ba bugun African Cup.
Eh, ba bugu.
Eh, ba bugu.
Ba bugu, amma akwai lokaci, amma wannan matsala zai zo domin koki da dama da suke Turai ba su son, domin in ka duba lokacin da muke bugun wannan gasar nahiyar Afirka, wato AFCON kenan, muna bugun shi cikin watan Janairu ne. Watan Janairu kuma kake ganin wato wasanni da ake yi Turai yana zafi.
Zafi haka.
To su kuma ba su jin daɗin wannan. Sai sa wani lokaci da ya min daɗi, shi CAF president da ya wuce, ya Ahmad Ahmad kenan na wato abin nan, ya kumo da shi June, July, wato watar
Saboda wadan mu wannan time ana hadari.
Yana hadari, amma wannan bai bata komi ba, mu ya sake wato lokaci, domin bai kamata, a'a, bai kamata kuma ana wato wasanni Turai, domin suna bugun wato gasar nahiyar Turai, wato Europa kenan. Lokacin kowane gasa daga Turai na, hatta ma na ƙasar Ghana, muna hutu ne. Ya kamata mu samu lokacin da akwai hutu mu sa wannan wasa, yadda za a yi wato ba mu samu irin wanga matsala. Amma lokacin da muke bugun shi yana kawo matsala sosai, yana kawo saɓani. Shi yasa kaga irin su Thomas Partey ga ba su son su zo suna sa kafan su inda yanda ya kamata. Ka fahimci ko? Shi yasa tawagar ga mu maintaining din su, mu ringa amfani da su, su sabu da juna. Nan zuwa gaba insha Allah za mu wato za mu samu ci gaba. Amma Muhammad Abdul Kudus, what a player! Ka ji wato commentators, wato sunan shi Turai, ka ji "what a player", ka ji "what a player" kenan, wato ka kai wani wuri kenan. Shi sa mu duka muna jin daɗi.
To, mun gode ƙwarai. Abdul Hanan Adam kenan ya kawo shi ma ra'ayin shi dai batun Black Stars da kan da za a yi a ci gaba, yana gwada maintain wanga team na insha Allah. Har wa yau dai muna kan al'amuran gari, inda muke duba labaran da ya shafi ƙasar mu Ghana. Yanzu haka dai mun duba batun Black Star dai da zatutukan da ya fito after the aftermath of the elimination na. Yanzu haka dai mun san kamar Ghana ya zo gida, concentration nan dai na ya je kan African Cup qualifiers nan da sauransu dai, tournament da ke gaba. Sa muna fata dai wanga team kuma an ya maintain su, su ma su iya su ci gaba, su iya su ci African Cup su ba mu. Sunana Jama Muhammad Ibrahim, inda ni da Abubakar Siko Newton da Abdul Hanan Adam muke duba, muke tattauna batun labaran da ya shafi ƙasar mu Ghana. From Black Stars mu bar mu duba batun jiya. Mun ga an celebrate National Farmers Day, mun gan issues da zo. This is the 38th edition kenan da aka ina ga an fara shi tun 1985 kenan, tamun PNDC, tamun da Jerry Rawlings ke rule through military rule in 85 na aka introduce wannan National Farmers Day. Sa tun aka fara dai, yau jiya kenan 2nd December, kowane 2nd December ana National Farmers Day, ana award 'yan farmers ɗin da suka yi ƙoƙari da batun shani farming da sauransu. To jiya kuma an award one Nana Yaw Sarpong Siriboe, shi ya samu overall national best farmer, inda aka bashi 1 million Ghana cedis, kuma wai a night for two people. Shi yana mini da matan shi kenan daga Peduase Valley Resort kenan. Shi za su je su enjoy wannan two nights na wurin, daga all expenses paid, za a biya mai ya je enjoy da 1 million Ghana cedis price da muka gani kenan. Yasa ina so mu duba dai agriculture in general, don National Farmers Day da yana zuwa da Ya ke focus on agriculture, successive governments, abubuwan da suka yi yadda za a yi agriculture mu ya ci gaba. Musa is one of the biggest drivers na economy mu. Isa muna so mu duba government sun yi ƙoƙari ta wannan fanni ko dai still there's a lot to be done. Ya mini daɗi kuma ba ko na guda ma shi ma farmer ne, manomi ne, shi ma yana da farming shi, abubuwan da yake yi. Isa bari dai fara da shi ji ra'ayin shi. Iziko, National Farmers Day 38th edition so far, me za ka fari? Ka ce so good ko dai it's a lot to be done?
Wow, all right, na gode ƙwarai. 38th edition of the National Farmers Day.
8th edition kenan na jiya, 2nd December nan.
Okay, first of all, da shi mu duba wani ƙoƙari farmers suke yin, suke ba, like wani ƙoƙari suke ba garinmu. First of all, yeah, farmers definitely abincin da muke cin, yeah, su suke nomewa, suke yi, suke make sure kaman garin ya samu abinci ya ci, kuma suna contribute close to about 30% of the socio-economic development of the country according to statistics. To she ka gan kaman tankan in ka kire agriculture, that is farming da fishing cikin, ka gan kaman the remaining 70 nan shi za distribute ma other sectors nan kenan. So that means farming nan plays a very vital role for as far as the development of Ghana is concerned. Kuma in za mu duba asalin celebration, an ce suna son su celebrate so that su recognize, su yes, su recognize farmers da yeah, manomin da suke ƙoƙari magana.
manoman su,
To wannan dai in haka nan yayi, alhamdulillah, yayi kamar ya fi a recognize su. Amma abin da ni ya zama mini damuwa sosai shine mun fara recognizing su since 28 years ago. Yadda muke recognizing su, the problems da the farming sector nan yake facing nan still ina nan yanzu haka. Like in ce with 10 years ago, in ka tambaye farmers wani problem suke face, in ka zo ka tambaye su yanzu kuma wani problem suke face, Ka gan kaman problem na is extremely the same.
The same problem.
Me yasa? Ka ga manomi ya je nisa ya je yi noman shi, ka gane ko? To ya samu fertilizer, prices of fertilizer na da extremely high because ka gan kaman an ce kaman fertilizer price of fertilizer is being affected by the fluctuation of the dollar, the cedi, da komi da komi shi. Haka nan kuma ka duba in me shi in yi noman ya kare, in yi noman ya kare, hanyar da zai bi da kayan da ya noman nan ya kawo cikin gari a zuwa serin nan, hanyar bai da kyau. So dewa abubuwan da suke noma wannan kagan ya saura kan ya suna shi kan farm ibata, kuma bata shi nan dawe da mutane an koshi, an ci an koshi ne, wannan ya bata da ba damuwa. Mutane suna cikin gari ana riƙe da kuɗi, ana giran a sayi abu, what do you call it, farm produce nan, ana giran a sayi farm produce a je a yi abinci a ci. Amma saboda farmer bai iya ya transport farm produce from farming shi ya zo ba, sai ka gan kaman
abubuwan ya bata.
Ya bata.
Ya
Kuma kankanin da farmer nan iya transport ya zo da gari, shi ma ya sa energy shi cikin ne, ya noma, ya yi noma, an charge shi transport, fertilizer, kasan da ma ya je noma kan ya suna shi, an charge shi da komi da komi. Yasa even though da yawan abubuwan nan ya bata, in ya zo kankanin da ya samu nan, shi ma definitely ya fi ya yi riba saboda ya je ba suka gan kamar kankan da ya kawo cikin garin nan, shi mai kara kuɗi kai saboda ya samu kuɗin shi. Sai ka gan kaman kayan no, farm produce ya yi extremely expensive. Ina magana yanzu mu ce wai cikin Ghana ana iya a import jene, albasa da tomatoes, From ya suna shi?
albasa tomatoes. Tomatoes yansa from Burkina Faso.
From Burkina Faso. Ka gani, sai je kamar no wani magana kenan. Tankan Ghana ba mu ya mu produce the total quantity of tomatoes da za mu ya mu consume cikin Ghana. To sai ka gan kamar akwai mushkila wani wuri kenan. Isa in muna celebrate Farmers Day, sai still problems da muke da shi, ba mu ya mu grow our own things 10, 20 years ago wannan same problem muna da shi nan. Then what is the essence of celebrating the Farmers Day?
Government ga yana current government da ke kan suna tout kansu with Planting for Food and Jobs, one of the flagship programs na government. All the time kaji Planting for Food and Jobs na wannan bai taimaka ma yan manomi ya bari aikin su ya ci gaba, bai help agriculture in general.
Good. Ka gani, ka gan gaskiyan nan ne ba mu kire abubuwan da aka zana kan paper mu aje, because in dai abin da aka zana cikin paper mu duka muna gani, in dai bai ya reflect on the ground ba, then that means it is non-existent.
Ya fail.
Ka gane, ya fail kenan. Now, me yasa nake ce haka nan? Mun yi mun roll out Planting for Food and Jobs, ko ba ka ba? Kuma kana gan kamar abinci is the main necessity of every human being. Good. In dai economy ya je bad, in akwai abinci ba damuwa, kowa bai complain.
Yunwa bai jin ka ne, baka damuwa.
Yunwa bai Baka damuwa sosai haka. To, in dai muna noma, in dai muna in Planting for Food and Jobs ya materialize, then in the dollar yake zuwa bisan nan, bai fi mu ce kaman ba prices of food ya je bisa ba.
Inflation, food inflation.
Yes, bai fi food inflation affect food ba, because we are the same people who produce the food in Ghana. Why will, ka gane ko, why will it affect us? Amma sai ka je ka gan kamar because ya zo ya zama wani failed project, ka gane, wani failed intervention, sai ka gan kamar ba.
Sai kana ga ya fail.
Oh, planting for
na tout kamar ya yi successful, an ba farmers fertilizer da sauransu, amma kana ga ya fail.
Well, buying the fertilizer is like 10% of, it's not even up to 10% of what the farmer needs. Yes, I'm into farming, so I actually know what I'm talking about. So ka je ka nemi kasa, baka da kasan nan, sai dai ka je ka rent. Yanzu in ka je kana rent ko ka sayi, baka da kuɗi ma ka sayi da yawa. So za ka je ka rent ne. Yanzu renting kasan nan is expensive. Initially, in ka je wani wuri kaman, excuse my language, ka je kaman wurin Kintampo, sai muna yi mu rent land close to about 100 Ghana cedis an acre. Yanzu ka je za ka je ka rent, kana biyan close to about 500 Ghana cedis an acre. That is in ka yi sa kenan. Yanzu za ka zo ka clear land nan. Now I am Yes, ka zama a startup farmer.
Tractor.
Ya fi ka je ka clear land nan, ya fi a nemi tractor a je a clear. Tractors da ke cikin garin nan, most of them are private owned. Su wasu duka kuma suna son su make out, suna son su ya suna shi, su make profit.
Yeah, profit.
Za ka je ka nemi tractor ya zo ya noma maka kan acres of land ka. Ka kare kuma ka nemi mutane cikin gari su zo su tattaba maka.
Shuka, su
Even ka nemi extension officer ya zo in ma ya zo a test soil ne, bari ka gane me soil nan yake lack, ka san yadda za ka shuka abubuwanka kan wannan. Kuma ba free ba, duka kana biyan wo. Tractor nan ka biya, extension officer nan ya zo ka biya. An ce maka kamar maybe is virtually free because sun ce wurin su nan ba su karɓan komai, they are part of the agric ministry. Amma shehu, ni da ka wurin da ke duba nan da suke gona sun san kamar abin bai happy naka nan. Ka biya kuɗin lori, ka ba shi abincin da zai ci, kare kuma ka tipin shi, saboda kana son abin da kake neman nan ya fi ka biya wurin abubuwa. Yannan yanzu zaka je ka sai seeds, ka zo ka nemi mutanen da za su zo su tanye ka, ka plant, ka plant, ka kare, ka nemi pesticide ka yi ka control pest da zai zo, weedicide ka control, sannan fertilizer, shehu, sannan fertilizer. Esa in ka bani fertilizer kadai ba ka yi komi ba. Ai ka fahimta? Kuma fertilizer da ake bayar nan, no, fertilizer da ake bayar nan lokaci, yeah, shehu, samu hankuri. In dai ana ce nawa ne fertilizer? Fertilizer can cost close to, ina zuwa, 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 na ke wurin na samu hankuri.
Kade nawa ne fertilizer?
Samu hankuri, na ke wurin. Kaga fertilizer nan, what abin da aka yi, ban sani ba in ko ina ana yin shi haka nan ba. Inda ni na yi noma, fertilizer nan ba an baka free ba ne. Ba an baka free ba ne, ana subsidize maka ne. Ka gani, isa fertilizer ya yi cost close to, ina zuwa, fertilizer, ina zuwa, fertilizer ya yi cost kamar 500 Ghana cedis. Sai ka je, za ka je ka karɓi fertilizer nan, sai a ce wai saboda an baka subsidies nan, we are taking either 100 or 150 out of it. Sai ka biya 350 cedis for the fertilizer. Are you getting my point?
Example kake ba ko?
Ba wai example, I'm telling you where I am.
Kudin fertilizer kenan 500 Ghana. A tambayar ka nake yi mana.
So kowane fertilizer, kowane plant da fertilizer da yake need. Ba ka doki fertilizer da ake fertilize da masara Ka zo kana fertilize da ya Aha, isa nake ce inda ni nake prices are very, amma even it doesn't even cut it up to 50%, my guy.
Sai ka bambance. Sai ka bambance. Ba
Ka gane? If it cuts up to 50%, then maybe waɗanda suke bamu nan su suke cucan mu. Ka understand?
Faɗi haka.
No, but I need to samu hankuri, samu hankuri.
Gwamnati shi ya san ya raba fertilizer.
In government ya san kamar ya raba fertilizer, then government ya fi a make sure kamar ba the end user, the farmer, gets it the way the government wants the farmer to get it.
Ya bayar. Ya bayar.
Daga wasu na short change wanga system.
Yes, Because if you shorten the process and I don't get it how the government wants me to get it, then indeed government have not given me what they think they have given me. And let's be very frank with this.
Gwamnati
Ka understand?
Ina son ka
So ina zuwa. So some of these things.
Gwamnati ya kafa Agriculture Development Bank ai, ADB.
So
Kana jin ji shi ka ce ka ji.
Very good. Ina zuwa, na zo wajen batun accessing finance for farming. So in na kare, na zo zan harvest, na nemi mutane su tanye ni in harvest o. Ba free za su harvest ba o, na biya su.
Ya kai ma ka kare ka je ka sayar ka samu kuɗi yayi.
Ina zuwa. In na kare, in na kare, Yanzu zan je nemi lori inda zai zo transport abubuwan da na farm nan from farm
Ka expect ka samu kuɗi.
the market.
In zo da shi cikin market. Now, because hanyar da lori zai bi nan bai da kyau, lori ya charge na, because ya charge na extra.
Because of the poor.
Because of the poor road, because the more ake delay kan hanya, the more fuel ake use. That is number one. Number two, because lori kan ina zuwa, because lori kan nan sun yi scarce.
Abinci ya bata ne, amma ba fuel ya short ba.
Lori kan nan sun yi scarce because hanya bai da kyau.
Abinci ya bata.
Isa ba kowane lori yake so ya je ba. Isa in akwai lori, misali akwai lori ka kamar 10, ka ga 5 sun fari maka kamar ba su su je wurin nan, suna tsoro kamar lori su ya bata. Wanda za su je su je nan, inda maybe sun ya su karbe ka maybe 1000 cedis, because su ya demand na da high ko because waɗanda suka je sun je nan ba su da yawa as compared to mutane suke neman su.
Bari Malam Hannan.
Isa ka gan, ina zuwa. So ka gan kamar pricing transport ya je high, sannan ka iya ka samu lori ka kawo kayan nan. Na yasa in ka ce kamar kana support cikin Planting for Food and Jobs, sai ka duba procedures da na kawo nan duka wo, sai fertilizer kadai za ka subsidize. Then what is the essence of celebrating this for the past 20, 38 years?
Ba fertilizer kawai bane mana, malam.
So Ka understand now?
Na bari bari Malam Hanna ne.
Yeah.
Na kuma back to ke kan mashi. Ni focus na son duba, ana ce youth nan su shiga cikin agric da sauransu, su ya su je into farming da sauransu. Ba mun ga matsaloli da ya kawo muna, kalubalen da ke cikin batun harkan farming da sauransu. Ya za a ce youth su shiga cikin wani abu hakan da maybe ba wannan enabling environment da zai bari su ya su shiga, considering irin challenges da ya faɗin ga? Ba mai kuma ne ra'ayinka in general da batun agriculture in general in Ghana, successful government da suka zo suka?
Na'am, in ka duba aikin noma.
Kamin dai yankuri, kamin dai ka shigo cikin, na so yan kallon su gane kamar costume nan da na sa ko rigan da na sa ga Stone Collection kenan, su suka bari, su suka tufa ne suka bari na sa na yi kyau haka dai. I don't know if I can say that, but su suka tufa ni na sa kaya nan ga yasa Stone Collection dai an ya same su kan suna kan Facebook, kuma an ya same su kuma kan Instagram, kuma suna Madina ne, kusa da Madina Melcom, suna dai hanyar Melcom ne. Ka kai wurin, kira numbers na ce a project numbers su kan inda za ya kira su. Muhammad Salisu, kowane aiki mata da maza duka yana yin, babban tela ne. Isa Stone Collection, mun gode ƙwarai da ka tufa mu. A kira su kan numbers da ke kan screen na, kuma suna Madina kusa da Melcom. Aka kai Melcom dai ba rasa hanyar su. Yasa a pay attention to Stone Collection. Na Malam Hanan.
To, aikin noma yana da kyau, domin inda muke samun abinci kenan. Don manomai kuma ko manomi su ko shi ko ita ke ciyar da kasa. Akwai matsaloli da suke fuskanta sosai, musamman na ɗaya da zan yi ra'ayi da Ziko ɗaya ne cikin maganganun da ya yi, shine lamarin hanya. Wannan dai yana da ban takaici sosai. Su da yawa muna ganin yadda ake fitowa da abinci nisa a shigo da shi cikin gari yana da wuya, amma ba kowane hanya ke da wannan me matsala ba.
Yasa kaga da yawa suke tattara kuɗi su je Burkina, su je su zo tamantari su shigo da shi, su je su sai albasa shigo da shi, su je su sai shanaye da raguna shigo da shi nan ga suna mai suna kiwo ko kuma suna kasuwancin su da shi. Domin ka duba hanyar ta wurin ba wani matsala hakan ga, domin ka duba in bi in ma daga Bawku zaka fito ko kuwa Bolga ko ina ne ko Hamile ko ina ne zaka shigo, hanyar na mai na kwance, ba wani matsala hakan ga, shi da kanshi ya san wannan hanya. Amma in ka duba inda abincin mu ke fitowa, ka duba ma musamman jihar Gabas, shine ta wani karkara da kuwa ƙananan wato garnuka daga Koforidua, zai baka mamaki inda kake gani ana noma sosai amma hanya bai da kyau. Shi yasa kaga an yi noma, an samu abincin, yanzu za a zo da shi gari, amma hanya mai bai da kyau. Mota ya je duki abincin, yana zuwa mota ya bata saboda hanyar nan bai da kyau. Na ga ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba, so biyar ba, so daiwa. Har ma muka samu sarakai suka tashi su da kansu suka shiga cikin zanga-zanga domin hanyar su bai da kyau. Hanya kaga wani lokaci yana da kyau, saboda dai ba dai sa abin nan ba ne, ya sunan shi, kota ba amma kaga zo ka kai wani lokaci, domin san wayansu wuraren nan she su yi mai sun hau kwadarko, wato bridge kenan tukunan mai su yi su wuce. Lori ya je ko mota ya je ya doko abinci ya zo ya kai wurin, kwadarko ya yi mai ya kare ko ya bata, yanzu ya zai iya wuce? Ka fahimci ko? To wannan matsalan nan shi ne ya mai ya kamata mu duba sosai, domin ma na wani wata 2 da ya shuɗe na je wani ƙauye daga wato jihar Sake kenan, nisan shi ba wasa ba. Kuma wurin kaje noman koko da dama suke me suke yi, amma an ga ruwan da ke garin galamsey ya bayi me ya bata shi. To kaga kuma galamsey yanzu yana cikin abin da ke bata muna harkar noma.
A shi gonaye ma yanzu ana su ana bayan galamsey na.
Sosai. Wato first deputy speaker Joseph Osei Owusu, wani lokaci shi ma mun samu zantawa da shi, nuna wako shi da kanshi shi kasan shi an yi juyi aka sayar aka ba Yan galamsey.
yan galamsey.
Ran da aka ci cikin kasan, aka ci kasan, aka kira shi, shi da kanshi je wurin ne ya ga ba ta wurin nan da aka yi da kanshi rashin bata. Shi sa irin abubuwa da ke bi da ke addabar aikin noma kenan. Ni da yake nake ga kamar domin shishigin da na yi da kuma bibiyan da na yi, ina ga hanya ne, domin so da yawa an ce maka access to market, access to market na in ba hanya da za a shigo da abincin na a zo gari a juya a sayar da sauri a koma, yana kawo wuya. Shi yasa ga kamar da nake cewa mutane da yawa na neman easy way ko shortcut, sai su tattara kuɗi sa je Burkina, ta je ta doko shi, ta zo ta yi mai ta sayar shi, ta kuma mai shi ta koma. Amma ga gaba da ya baka mamaki, jiya mace aka cire ta, ita ne overall best farmer, wato ita aka cire ta yi ƙoƙari.
Ba namiji ba ne?
Na ba national ba.
Daga Region, ah, okay.
Daga jihar sunan shi Accra Metropolis aka cire ta, wai ta ne ita ta yi ƙoƙari. In na take abin ganta choko. Take, eh. Tana Choko ga tana abin gan kifi.
Gano.
Ka fahimce ko? Ya take wanda ta karɓi abin hannunta da ta doki abin shekara da ya wuce, ita kuma da mace ne, amma ita ba abin ga kifi take yi ba, noma sosai take yi. Kuma noman bayan gida shi ya fi ni sanin ma wannan noman bayan gidan nan shine wato backyard farming. Amma su samu fili ne da dama, ba shi like fili guda ba, amma yana nan daban-daban daban-daban da take mai take wan take wan take wan take wan ta haɗa take mai take yi. Ka fahimci ko? Abin da ya sa ka ga matasa ba su son shiga ciki, mata su suna shiga ciki da wannan. Kaga noma yana neman hankuri sosai, shi ya sani. Baka da hankuri ba kai kai sam, yana neman hankuri, baka da hankuri ba kai kai ko yana neman wanda ke da ƙwazo. Kuma matasan mu yanzu mun muna so ready cash.
Already made. Kasa farko kun fa kunu yanzu gano a kai ya nuna.
Samu ya Kashin kari.
Eh, Eh, kashin kari da kaman da faduka yanzu gano ka ji ka girka ruwa, ka zuba shi da gishiri kamar yadda Ziko ke yi yau da kullum, she no she ya nuna haka.
Ya iya dafa jollof?
A kai, bai iya wannan ba.
To shi ke.
Da ma tana kallo, ta san bai iya ba. Ni dai Hajiya Wasila ta san ni ya chef ne. To Baba, amma kaga yadda matasa ake son rayuwa kenan yanzu gano sheya abin ga kuma ba haka bane.
Shi ke.
Ka fahimci ko? Shi ya bi cikin wannan kuma kaka manta akwai sunan shi abinda Bature ke cewa disaster, yana ya faru kowane lokaci. Shi wan ya same shi, fall armyworm da ya zo Kintampo ya je ya yi noma, tambaye shi ya aka kare. Shi yasa nake cewa in baka da hankuri, in ya same ka baka kai me ka sake komowa.
Na ce post harvest losses.
Kuma Gaskiya kuma yawanci ina jin tausayin su, domin me shi ya sa kuɗi da yawa ciki. Wani ma na nan rance je karɓi daga banki, ya je ya yi mai ya sa ya yi abin ya yi ya bata shiga rayuwa ya sake mai gaba ɗaya. Ka fahimci ko? Amma inda gwamnati zai shigo cikin wahala irin wayan ga matsalolin ga duka ba lokaci gwamnati zai shigo shine me shi ya samu post harvest loss da ka faɗi. Kila aka duba, aka zo aka ga lalle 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 wan mai ƙoƙari ne, kuma in muka taimake shi ya yi mai ya yi bunkasa aikin nashi, ya doki matasa da yawa aiki, su ma su yi mai su samu aiki, su taimake iyalinsu ko su ciyar da iyalinsu. Shi a yi mai shi a duba irin wannan yarjejeniyan nan ko wannan kudurorin ko shine policies nan, shi a yi mai a ajiye. Amma kaga policies Planting for Food and Jobs, Rearing for Food and Export, kaza kaza kaza, one district one warehouse, one village one dam, one kaza kaza. Haka wannan duka bai ya kawo muna amfani yadda ya kamata ba. Amma da abu ne da ya kamata ya yi mai mu ci amfanin shi sosai, musamman ma shi One Village One Dam.
Yeah, for irrigation.
Irrigation nan daga muka duba daga wato jihar wato arewa kenan, wato ta tudu kenan, domin inda kasa yake kenan da za a yi mai za a yi abinci mu same shi sosai. Don kuma an ga duba rainfall pattern wurin, yadda aka yi hadari wurin, ana hadari ne so guda. To a ce an yi wannan abu, an yi shi yadda ya kamata.
Ban yanka bakin ka na
Da kowane shekara an yi noma.
Service daga ISA Research Institute ne daga Legon.
Legon.
Mun je mun yi research tan unguwannin Northern Region nan. Na wangama kamar Upper East ne muka je.
Yeah, Upper East. Ana noma sosai.
Dams da ake yi under GSOP kenan. Ka duba initiative nan, One Village One Dam, though GSOP sun yi wani abu haka inda ake wannan dam magarukan, yana da amfani ƙwarai, amma I don't know why government ya fail bai maybe da sun yi shi ma in partnership with ISA ko dai GSOP nan da muka je muka yi wannan project na batun ruwan da ake yi ma 'yan ƙauyuka nan masu ma ke gina.
Sosai.
Ana biyan su per day da sauransu, she mu ga ruwan na nan yana yi musu amfani ƙwarai, especially for their farming activities da ga initiative nan very good, amma implementation nan ne.
Shi Shi yasa
Ya zama yasa nake ce kama ba kagan ideas on paper in dai bai reflect on the ground to the benefit of the ordinary to the benefit of the ordinary Ghanaian, then that initiative is dead.
Ya ban mamaki
Ka gani yadda AHH da nake maganan da bai so in kare nan.
Ah, ba
Ka gan ya zo ya ka gan ya zo ya conclude kan wannan platform.
Ah, ban conclude.
So, muna
Wai ga na conclude. Shi ba ni ba nake magana ba, na kare magana na.
Bari land, bari land.
Ba kare magana na ba.
Bari land na bari ka wrap up kan magana.
Young man. Ban kare magana na ba. Kai ka ce kamar na zo na land kan
No, ya zo ya land kan maganan da later yake argue, ya zo ya land kan Yeah, ga shi kana ce wai starting for food and job da kai.
Ah, ni plane ne. Ni helicopter ne. Ah, ni helicopter ne.
Bari land, Bari land.
Ni helicopter ne da zan zo na land kan pointin ka. Ah, ya.
To sai ka je wani.
Eh.
Eh, don ba lokaci.
Ah, kai ba kai zaka decide din wannan ba. Akwai akwai captain nan gashi sa kai ba kai abin nan ka dakatar a ya sunan shi.
Kana batun One Village One One Village One Dam nan.
Ina cewa One Village One Dam.
Good initiative.
Initiative.
Ni na gan first hand.
Good.
Abinda
Ni ma na je na gani. In ban ji ba, ban ji ba, na je na Yendi, na je fannin Zabzugu da sauransu, na je na ga inda an yi shi, an sustain shi, da kowane shekara an yi. Akwai wani wurare da ake yi, in ka duba ta fannin wato Yagba Kubor, inda ake wato noman shinkafa sosai. Wurin nan in ka je, manya da yake suna da kuɗi, su sun yi irrigation, su sun yi nasu da kansu, ba su jira na gwamnatin nan ba, domin ba su cin amfanin shi. Kaga ruwan White Volta, wato ruwan Buipe da Yapei, inda suka yi mai suka ja kenan, suka jera shi wurin, suna amfani da me da shi, suna noman shinkafan ga kowane lokaci ko kuwa all year round nan. To kaga irin da muna da irin wanga abubuwa kamar da muke faɗi, da ya taimaka. Kaga kuma matsalar mu guda ya zo ya yi batun wai agric finance. Agric finance nan, kaga sometimes kaga kai mutum guda kan je, yana da wuya a yi mai a baka wannan da yana da wuya sosai. Ko loan ma ne man kan je, ba ka meet certain requirements, suna ga kamar ba baka. Amma kaga inda mutane ke samun shi sosai shine kai mai shi ya sani cooperative, kuka kasa kanku, kuka abin ga wannan akwai goodwill ciki, ko ba karama, kuka demonstrate wani ya so ƙoƙari aya mai wani ba aya ba ku akwai shi yasa kaga mata sun suka je suka ce ni manomi ne ko mu muna cikin noma, suka ka hada kansu su uku, su huɗu, dole su suka je sun ayi mai an ba su. Ka fahimci ko? Matasan inda ana kasa kai haka nan, a ce zangon Madina an samu matasa su biyar sun zo sun zamna sun shimfida, ba shi lalle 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 a lamarin boko da alkalami ba, a'a, ba shi ba. Gashi nan abin da kuke son ku yi ga ku ya ku haya wani ma ya shimfida muku, don ku kuka san yadda za ku tafiyatar da abin. Kuka je a taimaka muku, kiwo ne za ku yi, duka yana nan. Ka je ku doki kuɗi, ya sunan shi, kudirin ku, kuka je kuka doki kuka ba Agric Development ba, kuka ce abin da muke da shi ke ga da muke so mu yi mai mu yi. Mun je mun duba sidin Dodowa, mun je akwai fili, mun ya mu yi garke wurin nan, ga raguna, ga akuyoyi, ga shanaye da za mu yi mai da za mu yi kiwon su. Muna ganin muka soma yanzu da biyar, kamin a ce shekara 3 muna da 15. Cikin 15 nan muka soma sayarwa wannan lokacin nan, a ce mun sayar 10, mu ya mu rage ba ya sunan shi, bashin da muka zo muka karɓi wurin ku da wani fanci kaza. Kuka shimfida musu, kuka ga kamar abin da kuke yin gaskiya ya ga nan da shi ya san kai ziko ka san wannan duka. Yana bani mamaki kana batun fertilizer kawai, nan da batun a ce wata 3, wata 4 ko 5. Shi sa nake cewa wanga duka shi hankuri wai kuka kai wanga duka za sa Way forward nan shi ne nake cewa mu duba ainihin abin da ke ci muna tuwo a kwarya sosai, shine batun hanya na ɗaya kenan.
Finally, what's the way forward? Government ya previous mun ga cocoa roads da abubuwa inda
Shi nake ce maka ya kamata mu samu gwamnatin da za ta saya sa'in daka sosai, da yake za ta zo ne ta ce za ta duba ta invest cikin agriculture sosai, domin investment da muke yi a cikin agriculture, kan ka duba cikin shekara 10 ga duka kamar lip service muke abin ga, domin kowane shekara National Farmers Day ana yin magana, an kare, kowa ya koma gidan shi, mun ce holiday, shi kenan ya kare. Ka fahimci ko?
Okay.
Amma
finally, bari in baka wanga where agric spending only 1.9% of government budget, a far cry from the 10% Malabo pledge. Wanga ya sum up komi batun agriculture.
Shi yasa nake cewa ya kamata a ban kare ba.
Ba kare ba.
Ban kare ba. Malam. Batun fertilizer, a ba ka ce mai bai fair ba, ba ka ce mai A a a a
Bari Na baka.
No, the time da kake bani nan kana ba
Wanga duka muna stretch time, bari dai land.
Bari abin da kake yin kai kake ba kai.
Kai ni farmer nan yasa kaka da muna.
Ni ma farmer ne ai.
Ah, okay.
Eh, na yi noman masara. Shi yasa shi wan bai ka wani cikin nan.
No, To, na ji.
Ka gani batun ba kai ka ce matsalan noma shine fertilizer.
No, I think he's
Ah, ba na Ah, ba shine fertilizer ba.
Clarify wannan.
Kuma wahalan manomi, shi yasa nake ce kuma shaida haƙuri. Kaka shiga noma kana expect kaman wani ya zo ya taimake ka ka kwashe abincin ka bai karɓi ko sisi ba. Kaka expect kaman ka shiga cikin noma Ka ce za ka doki mota, ka doko abinci, ka zo da shi gari, ka ce gwamnati ya zo ya taimake ka. Kada expect wannan. Ka fahimci ko? Abinda gwamnati shi zai maka ne ya ajiye ko ya shimfida maka abubuwan da zai taimake ka ko zai bar aikin ka yi mai ya yi sauƙi.
Sauki.
Amma lamarin fertilizer Ni suna yi to wani extent, amma bai yawa ba.
Gwamnati na yin haka.
Su gyara zama, su yi ƙoƙari.
Su gyara zama, okay.
Amma lamarin wani batun man fetur da sauransu, kaka je ka yi noma ka ce gwamnati zai sai maka man fetur. Amma ya kamata gwamnati kuma ya yi mai shi kuma ya yi nashi yadda ya kamata ya yi, ya bar hanya na kwance. In suka yi noma, za su zo da shi gari, she su yi mai she su zo. In aka ce za a yi kudiri kamar One Village One Dam, a yi shi yadda ya kamata, ma ka yi shi a zo a ajiye wani abin.
Na gode ƙwarai. Yanzu dai
Amma batun fertilizer dai, don Allah ka ajiye shi gefe, ba wannan bane.
Ina son ka taimaka wrap up.
Batun fertilizer, I didn't settle on fertilizer. Shi Hanan In my delivery.
Ba kan fertilizer.
No, In my
ba kan fertilizer kawai. Ya yi batun man fetur, ya yi batun man fetur, a ya yi batun man fetur.
Allow him
Na address batun man fetur. Ya ce noma shaida hankuri, kuma kaka yi ka ce gwamnati zai ke taimake ka ka kwashe abincin ka.
Na bari kai magana.
Settle down don lokaci Abinda nake son ce, shi ya kawo batun Planting for Food and Jobs, sai ya ce kamar
Kaka dwell kan fertilizer.
Ni na tambaya,
ba yeah, sai shi yake tambaya na kamar Planting for Food and Jobs ai suna ba da fertilizer. Shi ya tambaya.
Ana bayarwa mana.
Shi muke explain
Lokacin Planting for Food and Jobs an ba da fertilizer.
Bari
Kada kanka ka sani.
Samu
A ka correct shi. Ina zuwa, ban magana kuma ban magana kuma, amma ya san kamar lokacin da aka launch Planting for Food and Jobs, an ba da fertilizer.
Ya fito da wannan magana. No, but
Shi ne na kaka cika
what am I saying?
Disagree da wannan.
What is he saying? Ka understand? Inda ya fito da shi, sai nake bashi asalin fertilizer da muke samu da yadda muke samu shi, from how. Isa kar ya ce wai kaman in dai an ba da fertilizer, that is it. Sai nake explain mai kaman even fertilizer da ake bayar na subsidies ne, ba kana biyan wani ne a baka wani. Isa in dai yana dwell kan wannan, that is wrong. Now gashi nan ya accept the fact that even One District One Factory, One District One Dam ko?
One Village One Dam.
Sorry, One Village One Dam. So mun je mun gan dams, mun je mun gan dams kamar dug out wells ne, ka gane, waiting for rainwater ya shigo, sai ka gane a yi a use. Amma mu da kanmu mun san kamar in akwai rain patterns nan are not that consistent. So there are instances where in kana da dug out well, in ruwan na cikin, in dai ka use, there's going to be a definite time in the ruwan na ya dry out, ka gani, ba ruwa ciki. So there are a lot of things in the ake da mu duka ya fi mu understand kaman the agricultural sector in this country has not been given the kind of recognition da ya fi a bashi. Kuma na batun roads, so ina magana kaman cooperative. So cooperative na nan, yes, amma there are instances where kai da kanka ka tashi kaman kana son ka yi noma, kana son ka yi noman masara, ka yi research ka, ka yi komi da komi da komi, ka kare. Before ka iya ka actually even go to the land ka fara, you need a lot of capital. Ni na taba na yi wani, isa na san abin da nake, what I'm talking about. Kuma in ka je banks da kyau, ina zuwa, ina zuwa.
Kuka diwa, menene solutions ka, menene solutions ka?
In ka je banks ina zuwa, ina zuwa.
Ba kana kuka too much.
In ka je banks nan, da yake ce kamar aka zo kuka zo ku together.
Okay, banks, ya
So the fact of the matter is there is no agric insurance in this country, and for that reason banks are scared to give farmers money. If you don't know, find out.
Me yasa aka establish Agri Development Bank?
If you don't know, find out.
Me yasa aka establish Agri Development Bank, Investment Bank?
So they were Agri Development Bank ma bai ya live up to expectation of giving farmers financial support. Ka gane? In ba ka sani ba, ka je ka tambaya ka gane. Ka understand abin da nake so in understand? Farmers da yawa da kake gani,
Je mutum
Kai wanda ka sani kenan.
ka gan farmers da ake ba su loans su yi su yaki, su ne waɗanda suka tun establish.
Okay, an trust, ana gan.
Ana gan kamar sun too establish. In dai muna so mu ba waɗanda suka tun establish kuɗi su yi su wanga, then that means the agriculture sector na is well as well. Mu dai duba waɗanda suka establish ko wannan kuma bai bari kowai, yes, bai grow kenan. So duba, akwai startups, ina zuwa, akwai startups. One of the unique things, one of the greatest things that the government can actually do, okay, is to give these startups that access, number one.
Information da kaya ka je ka samu access to information. Number two, access to support. Ba in ka je cikin wasu villages, akwai equipment, eh, akwai equipment. Ka je ka gan tractor guda, eh, ka je cikin village now, it's a remote farming community, district machine nan guda ne. Isa tankan in wangana da 50 acres, za je a plow land shi, in bai kare ba, bai zo kan naka ba. Kuma ka gane kamar Ghana muna farm with weather. Irrigation is not really something.
I feel we should move away from reliance on weather.
It is money. That is why the one district, one factory, if one village, one dam, if indeed I'm planning shi yanda ya kamata, we would have actually moved away from relying on weather for farming and relying, ka gane ya?
Yeah, kamar ka na I was involved first hand in that.
Very good.
Eh, You agree?
Ka gani? Yes.
You agree.
So sorry. In that case now, in dai muna neman machines, we need to have a lot of machines at the district that will give it out at a subsidized fee. When you go to the villages, tractor da ake rent from yasuneshi private sector now is the same price you are renting from the district assembly.
Assembly.
In ba ka sani ba, je ka tambaya. Ka gane ko? So some of these things are the things the if you are put in place. Number three, so farming, barin kare.
Bari ya land.
Someone barin kare.
Maka abubuwa na ce ya kamata gwamnati shi kuma yadda ya kamata ya yi.
Shehu, number three. Number three, ya yi batun No, ya yi batun ya sune shi, ya yi batun hanyar titi.
Sa shi ma yake faɗa. Bari the last point,
Inda nake batun hanyar titi, wai hanyar titi na nan, ka understand?
Ah, before
Amma yanzu later ka zo ka accept road na ba
We ya agree da ka on the road infrastructure.
Yeah, later ya zo agree.
Ah.
Ya agree.
Ya agree.
Ah, okay.
Ah, shi
Yanzu ya gane wannan.
Ya understand.
A ashe bai ji.
Ka understand?
Eh.
So some of these things, with the road, very good. It needs to, we need to work on them.
Yeah, I agree
Ka gan kaman Cocoa Road, Shehu, you go out there and you see the cocoa roads that has not actually been constructed in the best way ever. Ka gane? Isa ka gan an ya ayi cocoa road yau, ko an ya yi road, let me not say cocoa road, an ya yi hanyar titi yau, in the next 6 to 1 year ka gan kaman ya bata. So me shi an za ce wai, oh, an yi road ga an tuni, amma the kind of resources da ya shiga nan was not the kind of road that was produced. Ka gane? And so in farmers su plow wannan land, because mind you, suna plow kan wannan land nan with produce, which means that the cars are heavy. Ka gani? Yasa in ba put shi well ba, then it means that within 1 to 2 years road ne ya bata. In road ya bata, tankan issue ya zo cikin kenan. So we need to also look at it in such a Way forward, government should be consistent when it comes to developing our road system and then making it sustainable, making it sustainable.
So what's the way forward? Road infrastructure.
Number four.
Last point, solution.
Now, Yes, solutions.
Forward now.
Way forward. The fourth one, way forward. Government it make sure kaman ba, ka gani, ba mu ce wai a zo a support farmers da kudi ba, ka gani ko? I feel kaman akwai agric extension officers in every district. A empower wannan agric extension officers with the kind of proposal writing da komi da komi, such that in na tashi, for instance, in na tashi ina so in shuka masara, okay, idea da nake da shi kenan, na plan kamar, okay, na shuka masara na market ga zan ya in je in sayar kaya na, ko maybe ina da wani cikin India ko wani kaman wani gari daban da yake nema ga abin da nake son yi, kuma ga energy da nake son in sa ciki, na yin dai tafiya to wannan office nan, in je in zama in ce gashi, gashi, gashi.
Kana gan ba wannan.
Eh, sai a tanye ni in develop.
Kana gan ba wannan.
So sai ka biya kudi, ka gane ni, sai ka biya kudi.
Ba kowane lokaci ba.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wrap up, wrap up.
So
Wrap up now.
We want startup agricultural hubs. Hubs, eh?
Hubs, okay.
Hubs that are agriculturally centered. Ka gan kamar yadda akwai tech centered, ina zuwa. Ka gan kamar yadda akwai tech centered hubs. For example, in ka je Zongovation Hub, eh, it's a tech, Yes, tech hub.
tech, yeah. Afi agric kuma na da nashi.
Agric kuma na da nashi. Ka gane ko? That is what we need. In dai muna so mu go. No, ina da ba da example ne, so ka samu hankuri.
Eh, sai kai ma ka kafa.
Da in dai private sector ya yi wannan, a very government a wayu kaman ba ya fi su kuma su yi me, su yi wani abu hakan ga, because ina taimaka. Ka understand? And this is not a banter.
Da ya fi mu shiga ciki. We are talking about practical measures here, and if we are talking about practical measures, let's address the issue well. Kagan so dewa media suna iya su, excuse my language, suna iya su shafa maganan nan bisa bisa, sai a manta about the core issue on the ground.
Issues Nan.
Ka understand na? And some of these things are what we really need to understand. So gaskiya, agriculture sector in Ghana is seriously struggling, and agriculture sector, in the youth na sun shiga cikin, wallahi yunwa ya beke kuma an samu Futu sosai.
Abinci.
Kuma before mu yi mu shiga ciki, ya fi government ta tashi ya saya ya put a lot of measures in place.
Na gode Kwarai, na gode da kai maka bashi, kai maka wrap up kan issue ga na muje.
So, amma kana Wani wrap
Ya hankuri. Ya hankuri, ya hankuri, ai ya hankuri, ai ka faɗi, na bari ka yi maganganu ka duka. Eh, ya hankuri, kaka interjection shi. Malam Hanan, na yi magana ka muje. Let's make progress.
Kai hankuri, kaji Shehu. Kaga maganan da yake yi.
I said you all agree.
Ni masala na ne ni Masala na ne ba maganan da yake yi, kaga wannan kallo kana create, kamar kana create wani impression kama yin noman ma kaka yi ma yi ma in the first place.
You agree on the same point.
Ka gane ko kaka shiga ciki, domin ka shiga ciki ma baka samu komi.
No, that is the
That is impression da kai kake create kenan.
Challenges.
Domin to challenges da kake highlight nan, because kana dwell more on the challenges nan, amma in ka duba noman nan kuma, kamar da na faɗi, akwai shi daban-daban ne wo. Wani ya ce kamar ni hakan ga jiya na tambaye Accra, a sunan shi mayor, na ce, "Ah, to me yasa ku kuke celebrate ma Farmers Day, domin Accra ga ma ba filin noma?" Sai aka ce me ya baka mamaki inda mutane ke noma cikin mai Accra ga ko cikin Madinan ga. Na san mutanen da ke kiwon akuyoyi da yawa, mutane da ke kiwon shanaye, mutane da ke kiwon ya sunan shi, rabbit ya ke kira su a cikin
Zomo.
Zoma.
To akwai mutane da yawa da ke yin shi cikin Madinan mun ga.
Duka cikin
Duka cikin ya sunan shi ne. Shi yasa kan bara a kirke kama dole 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 ne shi cincina shi ka doki hawiya da adda ka shiga daji. A ba haka ne abin ba. Kamar da na ba da example wanda ta ci best farmer daga Accra ga na mace ne, shi sai fish, ya sunan shi, processor, abin an kifi take kama kifi take yi, ko ba haka ba? Yanzu hakan ga mutane gida, mutane na gina, ya sunan shi, reservoir, suna abin gan kifi cikin gidajensu. Duka part of noma ne duka. Kuma mu encourage matasa cikin zango su shiga ciki. Magana na kenan. Muka je Nima yanzu aka ga wani ya ce Nima ba ya yi noma, amma mutane na noma Nima. Mutane na nema, yes, mutane na noma Nima. Akwai garke Nima da ake kiwon shanaye, akwai inda ake kiwon akuyoyi da raguna da sauransu. Poultry, ina na san Madina, kai ma ka san Madina inda ake abin gan poultry.
Amma ka san challenges in poultry.
Bai challenges nan bai kamata mu basa da challenges mu ce kamar saboda challenges nan kar a yi. Akwai wanda zai shiga, a'a, oh, young man.
An ce kar a yi.
Makanaki.
An ce kar a yi.
Makanaki, makanaki. Ah, ba appreciate.
Ya kai.
No, ya kamata mu duba, ya kamata mu duba inda yake da kyau. Inda yake da kyau mu encourage mutane mu gyara.
Su yi.
Ai ya sunan shi bai bata bane, ya abin gani ya nyami ne, amma abin gaba. Shi yasa kar mu discourage mutu yaran zango mu ce kama ko kuwa mutane kaman kaman a agric
No, ba discourage kowa ba, kowa.
gode
saboda ba hanya, saboda fertilizer dole she ka sai fertilizer, she ka sai wannan nan.
highlight kan positives na.
What you were talking about, or what we were talking about, What were the challenges?
Duba, duba.
And then
Oh, makanaki, makanaki, ya baka jin magana.
Bari
Makanaki, makanaki, makanaki yana magana na ya gaya maka kamar kaka interject na, amma ka kiya kana yi.
Ke dai la time, wai time mu ya
Ka fahimci. Ya bari yi magana. Kaga masu kama kifi kuma, in ka je wurin su, ba ran da zaka je wurin nan ba su da matsala, amma ba su bar kama kifi ba.
Eh, haka nan kuma.
Me yasa noma kuma har ila yau akwai challenge suke, amma ba mu bar noma ba. Shi yasa matasan da kuke ji, ka ku bi kan maganar Ziko ku ce kana da wani, ya sunan shi, 500 Ghana da za ka yi ka sai akuyoyi biyu ka abin ga shi ciki ka yi.
Akwai wuya, amma challenge kanka. Zuwa makaranta yana da wuya.
Ina zuwa.
Zuwa makaranta ma, sarki, sarki Shehu, Shehu, zuwa makaranta, ina zuwa, zuwa makaranta yana da wuya, amma mutane na zuwa ciki.
na point. To,
Ka fahimci ko?
Yanku.
Mutane na zuwa ciki. Legon nan ga akwai fili na kwance. Matasa da zango da suke ji, in kuna son ku shiga ciki, ku rubuta proposal, ko ma ba ku rubuta shi sa na ce ba shi lalle ka je school ba. Ku nemi wanda zai rubuta ku shifi da abin, ku je ku ba Legon.
To, ina ji, ba mu fara on time, Unfortunately, producer na wai time na ya kai, yasa ya fi mu dasa aya nan ga.
Ku ce musu kuna son ku shiga noma, sun ba ku wuri ku yi.
Ya dame ni kaman ba mu iya mun continue, muna da wasu two topics man da ya fi mu duba, amma saboda lokaci bai ba mu hanya ba, yasa muna jama'a su yi muna afuwan.
ba na parliament ba.
Insha Allah, na san kun yi mini alkawali next week mun fara da sauri, mun duba mu wanga nan ga dai da mu dasa aya, mu duba inda muka duba labaran da ya shafi ƙasar mu Ghana. Ba mu iya dai mun tattauna kan duka ba dai, ku yi muna afuwa, lokacin mu ya kure. Isa mun duba dai batun Black Star da batun National Farmers Day kuma da muka duba muka tattauna. Nan ga dai za mu dasa aya. Waɗanda suka taimaka mini, Abubakar Ishaq Ziko Newton, shi educationist kuma social commentator, kuma shi ma manomi ne, farmer ne, suka tattauna batun issue. Sannan kuma Abdul Hanan Adam kuma shi ma journalist ne, na tare da GH1 TV. Su duka suka taimaka muka kawo muku yau show ga, inda da ya fi mu tattauna wasu issues kuma dai ba mu yi ba. Na yi fata ku yi muna afuwan. Ni ma suna na Jamu Muhammad Ibrahim, inda technical man na kuma suka taimaka mini da ni da Alhassan Fifa. Mun gode ƙwarai da ku kuma da kuka kalle mu, mun gode muku. Muna fata Allah ya kai mu next week kuma mu kawo muku another edition na Al'amuran Gari, inda muke tattauna labaran da ya shafi ƙasar mu Ghana. Sannan kuma ku biyo mu kan shafukan mu na sada zumunta kamar ga na faɗi da Facebook, Instagram da Twitter kuma muna kan duka, da TikTok duka muna kan, da Twitter duka muna kan. Sannan kuma wanda ya bani wanga tufa ko wanda ya tufa ni shine Stone Collection. An ya kira su kan numbers da ke kan screening. Stone Collection kuma su suka bari suka tufa ni, suka bari na sa kaya na haka. Suna aikin mata da maza duka. Tela, babban tela ne, yana ƙoƙari. Yana Madina kusa da Melcom Shopping Mall, kusa da Melcom wani few meters ne za a same su wurin daga Madina. Muhammad Salisu, mun gode ƙwarai da ka yasa. Bari gode ma baki na kuma da suka taimaka muka tattauna kan labaran da ya shafi kasan. Abubakar Ziko, na gode ƙwarai. Malam Anan Adam kuma na gode ƙwarai. Okay, briefly na snap na.
Okay, so quick one shine West Madina Development Foundation, WAMADEF, suna da general meeting din su on the 25th of December. Da suke so kowa 25th ya fall on a Sunday.
Okay.
Yeah. So 25th December.
Christmas Day kenan.
So Christmas Day kenan. So ana gayyata da kowa wanda ke cikin Madina duka da outside of Madina, ya kun zo together sai mu have discussions ga very well. Haka nan kuma Concerned Madina Youth Movement za su have youth dialogue su on the 18th, on the 18th of December, that is on a Sunday at around 1 a.m. gaban masallacin Malam Yunus. Isa
Asa Anan zai moderate ko?
Shi ma ina waje. So saboda Allah, on the 18th muna gayyata da kowa, youth, kowa da kowa ya zo. Za a develop 10-year development plan of Madina Zongo baki ɗaya. Isa a zo a ba da ideas. Mun gode.
Okay, mun gode ƙwarai. Jama'a, kasance da ku ta duban Baina TV, connected to your world. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode. Na gode.